To shi kuma na Abdul Muttalib din, Allahu akbar, yana da kimomi, yana da darajoji. Shi ya samu daraja daga cikin darajoji su samu faɗi, malam ya ambaci darajoji guda 15 wanda kuma babu wanda ya same su. Daraja 15 wanda babu wanda ya same su sai shi. Wa kana Abdul Mutallabi, shi Abdul Muttalib na daga cikin ni'imar da Allah ya mashi, awsamun nasi, mutum ne wanda ya fi kowa kwarjini. Kwarjini, kun san kwarjini? Me ake ce ma kwarjini? Ya sunanka? Abdurrahman Al-Hadari. Me ake ce ma kwarjini? Ka amma ka tashi cikin kakanni ko? Wato aka ce kwarjini, kana san abu, kana kaunaci, amma baka ta san mashi kai tsaye ba, sai cika maka idanu. Ina fata kun fahimta ko? Sahabbai suna ganin kwarjini ga manzon Allah. Sahabi yake cewa nakan ɗauko tambaya ta shekara guda cikin zuciyata, duk na zo wurin manzon Allah da kudurin in tambayi manzon Allah, amma da na kalle shi sai kwarjinin manzon Allah ya make ni, sai in kasa tambayar. Ina kallon manzon Allah ina sai in yi tambayar, sai kwarjinin manzon Allah ya make ni, sai in kasa yunkurawa in yi wannan tambaya din. To Abdul Muttalib a wannan lokaci nashi awsamun nas, shine mafi kwarjinin al'ummar zamanin shi baki ɗaya. Allahu akbar. Kun ji na farko kenan ko? Na biyu, wa ajmaluhum, wa ajmaluhum. Kuma duk wannan lokaci babu wanda ya kyawun Abdul Muttalib. Allahu akbar, babu wanda ya kyawun shi. Allah ya saka da alkhairi. Kai ka gode wazo biya. Okay ne. Bayan haka nan kuma wa a'zamuhum, wa a'zamuhum, kuma mutum ne wanda ya yi su muƙami da daraja. Qadran, wajen al'amarin da ya shafi kima, babu wanda ya kai shi. Wa kada sharufa, kun ji bi'ilin nan sharufa, ba sharafa ba. Wa kada sharufa fi zamanihi, ya girmama a lokacin shi, ya ɗaukaka a lokacin shi, sharafan, ɗaukakar da lam yablughu ahadun, babu wani mutum wanda ya kai wannan daraja din a zamanin shi baki ɗaya yan uwa. A zamanin shi babu wanda ya kai daraja da kima shi da kyawun shi da kwarjinin shi, babu. Allahu akbar. Kana sayyidu quraishin, Allahu akbar, shine shugaban quraishawa kankat. Na biyar, wa sahibu iri makka, kuma shine wanda ake ce ma ma'abucin garken nan na makka. Me garken makka? To za mu ji can gaba. Sharifan, mutumin girma ne, muta'an, wanda da ya faɗi ake figige aiki, yana cewa kaza za a yi, wato habba habba aje a aikin nan. Kan nan kuma jawadan, aina babin an shi kuma babu kamar shi. Jawadan, ba doki ba ne, kalmar jawa tana ne doki kuma. Jawadan mutum ne mai matukan kyauta, an shi an shi an shi yadda ka san wambai, yadda ka san wambai, ko kuma in ce yadda ka san ni, an shi yadda ka san ni, ko ba ku yadda ba? A anya. Bayan haka nan kuma yusamma bil fayyadi, ana ce mashi hadarin kaka. No sorry, ba hadarin kaka ba, ana ce mashi wato hadarin malka. Hadarin kaka da kuma banna ta auku ko loko kenan. Wato hadarin malka, wato ita lokacin malka da hadarin da babu hadarin ruwa kawai zaka je shar, to shi malka ne fayyadu. Abdul Muttalib malka ne. Dan me aka ce mashi malka? Aka ce lisa haihi, saboda tsaba kyautar shi. In dai magana kyauta ce, to shi malka ne. Allahu akbar. Allah ka sa ya zama malka wajen ba da kyauta. Kai daga cikin hikimomin da Allah ya yi mashi, kana yarfa'u min ma'idatihi lil masakin. Kullum kullum akusan shi buɗe suke ga talakawa. Kullum gidan shi abinci ake ci. Wannan tawaga ta wuce a hito da abinci, wannan tawaga ta wuce a hito da abinci, wannan tawaga ta wuce a hito da abinci. Allahu akbar. Allah ta'ala na son bayan Allah masu ciyarwa. Allah ta'ala yana son bayan Allah masu ciyarwa. Shi yasa Allah ya zargi wanda bai ciyarwa. Yace ara'aita alladhi yukazzibu bid-dini wa zalika alladhi yad'u al-yatima wa la yahuddu ala ta'amil miskini.
Bai ma kwadaitawa a cikin ciyar da talakawa. To a cikin irin wannan zamani ne muke kira da babban murya cewa jama'a mu ji tsoron Allah. Talakawa suna da buƙatar abinci. Gwamnati ta ji tsoron Allah ta hito da abinci. Dukkanin al'umma su ji tsoron Allah, waɗanda Allah ta'ala ya ba hali su buɗe taskar su su taimaka wa talakawa da yanayin abinci. Kai ka dibi abin nan makocinka, don aka ɗan dafa ka ɗan hito da wani ɗan abu ka kai ma makocinka. Kar ka raina shi ɗan uwa, kar ka raina shi. Abincinka da ba shi biyu ba makocinka, kar ka raina shi. Akwai wani bawan Allah shekaran jiya ina zaune kwa gida, an ɗan hito mana da wani ɗan wato abinci, sai gashi ya zo. Na cewa bismillah, yana zauna da ya ce sha ruwa sai a jiya zuciya. Bayan la'asa ya ce wallahi malam yanzu na karya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce wallahi yanzu na karya. Allahu akbar. Ya ce yanzu ya karya. Allahu akbar. Suna nan da yawa kuma. Suna nan da yawa ina gaya maka. Eh, shi yasa aka ce lisa'il wal mahrum. In zaka ba ka ba wanda ke roƙonka da ma wanda ke jin kunya ya roƙe ka, kaka bar ya roƙe ka. Kana ganin mutum ya dan yin gwafa, ya dan duka haka ya taya kushar kushar, ba sai ya roƙe ka ba, dan ɗauko ba shi. Ai da an kalli huskokin malam an san muna cikin buƙata. Eh, da kaka waqilatu sallallahu alaihi wasallam hiya qilatu Quraish. Kabilar manzon Allah ita ce ake ce ma kabilar Quraishawa. Al mashhura bi sharafi. Kabilan nan wadda aka yi shaidu akan ta da cikakken ɗaukaka. Duniya ta sallama a cikin al'amarin da ya shahi ɗaukakar nan ta ƙabilar Quraishu. Warfi'ati shani, da girman al'amari, wal majdil asili, da kuma wato daraja ta gadin gadin, daraja ta gadin gadin. Wani mai daraja, wani mai daraja ya hayi wani mai daraja, wani mai daraja ya hayi wani mai daraja, har zuwa ga Annabi Isma'ilu mai daraja, dan dan Annabi Ibrahim mai daraja. Shi ne almajid asili, wato girma na gadin gadin. Ina fata kun bayyana ko? Amma kai idan kai silsilarka ana fara tafiya, ana fara tafiya sai ga takare. Yanzu shi manzo Allah sallallahu alaihi ma iya farawa da kakan shi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na takwas, na tara, na goma, har zuwa ga Annabi Isma'ilu, har zuwa ga Annabi Ibrahim. Amma kai in ka yi ƙoƙari ka samu silsilarka, sa kaka biyar, kaka biyar, haka ne ko ba haka ba? Wanda ma ne ya samu babban goma, shi wanda zai samu kaka 10 ya yana wannan silsila din, kamar irin sawa da kuma irin wato manyan manyan gidaje. Ina fatan fahimta ko? Wannan yana da kyau mu riƙe madiyan mu irin wannan, yana da matukan amfani. Wani dan wani, wani dan wani, wani dan wani, wannan da matukan amfani. Amma da an ƙirga kaka uku sai gaji an yi shiru. Ina fatan kun fahimta ko? To manzon Allah sai yana da wannan almajid al-asil din, wato girma na gadin gadin. Wa qadasatil makani, wa qadasatil makani. Wannan kabilar kuma tana da tsarkin matsayi, tsarkin matsayi. Wani mai matsayi ne, wani mai matsayi ne. Kamar faɗin Allah subhanahu wataala, huwallazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fis sajidina. Allah ta'ala ya shine wanda yaraka, yake ganin ka hina taqumu, lokacin da kake tashi kana sallah, wa taqallubaka, da juya wannan da kake yi daga tsatso mai girma zuwa ga tsatso mai girma, daga tsatso mai girma zuwa ga tsatso mai girma, har zuwa ga mahaifinka ya haihe ka, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Manzo Allah sai yake cewa ban gushe ba ina wato hitowa daga wannan tsatso mai kima zuwa ga wannan tsatso mai kima, in fada cikin wannan tsatso mai daraja zuwa ga wannan tsatso mai daraja, ila an waladani abi wa ummi, har zuwa ga naci wato samun nasarar haihuwan nan ta mahaifina da mahaifiyata da suka yi mani. Babu wani gurɓata ta yanayi ta jahiliya wadda ta shahe ni, sallallahu alaihi wa alihi sallama. To wannan su ne wannan silsila ɗin, shine almadanil asili wa qadasatil makani baina sa'il arabi. Wannan kabila to ta shahara, ta girma, ta kai wato girmanta ya kai girma a tsakankanin ƙabilun Larabawa. Babu wata ƙabila da za ta ɗaga hannu birbishin ƙabilar Ƙuraishawa. Idan ƙabilar Ƙuraishawa ta ɗaga hannu, to sai dai kowa ya biyo bayanta, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan haka nan kuma, wa huwa luqiba bi Fihr bin Malik shine wannan Quraish din aka yi wa laƙabi, shine ake ce ma Fihr bin Malik. Fihr bin Malik shine wanda ake ma laƙabi da Quraish. Fihr dan Malik, an Nadar bin Kinana. To su ne waɗannan aka yi ma laƙabi da Quraishu. Quraishu laƙabi ne, ɗaya daga cikin kakanni ne na manzon Allah. To sai aka jingina kabilar saboda kakan ne wanda aka haɗe a wurin shi, to sai a ce kabilar Qurayshawa. To ashe yanzu ko da za a tambaye ka a makaranta ko a jarabawa a ce ka yi bayani me ake nihi da kabilar Qurayshawa, za ka yi bayani ka ce wani kaka ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda dangin manzon Allah baki ɗayan suka tuƙe a wurin shi, kuma shi ake ce ma Fihri ɗan Malik. Akwai wani kaka daga cikin kakannin manzon Allah da ake ce ma Qusiyu. To shi wannan Qusiyun wato ya samu kima da daraja a birbishin sauran kakannin manzon Allah sallallahu alaihi a wannan zamani. Ya samu kima da daraja wanda ya samu bambanci a cikin sauran al'ummar wannan zamani daga cikin waɗannan dattawa na wannan zamani ɗin. Wasmuhu Zaidu, sunan shi shi Qusiyu ana ce mashi Zaidu. Wato ya samu wannan daraja ɗin bi iddati mizatin, da darajoji mabambanta, daraja kaza, daraja kaza, daraja kaza. Kai aka yi bayani ya samu wasu darajoji guda bakwai wanda babu wanda ya samu wannan daraja ɗin a zamanin shi. Shi Qusi darajoji manya-manya guda bakwai, babu wanda ya samu ɗaya daga cikin irin wannan darajoji ɗin a wannan zamani nashi baki ɗaya. Na farko, fa huwa awwalu man tawalla al-ka'bata min Quraish, wa huwa awwalu man tawalla al-ka'bata min Quraish. Shine mutum na farko wanda ya fara samun mulki da iko a cikin al'amarin da ya shafi kula da Ka'aba duk cikin Qurayshawa. To shine fara samun daraja da iko da mukami na kula da ɗakin Ka'aba, ɗakin Allah. Kun ga wannan daraja ta farko ce. Fakanat ilaihi hijabatiha wa sadanatiha, sai ya zama na cewa kula da Ka'aba din, shige da hice na Ka'aba, da zaman da bata security da kuma mabuɗan Ka'aba duka a hannun shi yake. Shi wannan Kusi din, wannan ba karamar daraja bace, wannan ba karamar daraja bace. A ce Ka'aba ɗakin Allah, kai ne wato gwamna na Ka'aba, kai ne gwamna, security Ka'aba kai ne, kula da Ka'aba kai ne, gyaranta kai ne shugaba, komi nata kai ne shugaba. Bil hasali ba mabuɗan Ka'aba ɗan a hannunka suke. Allahu akbar. Wannan ba karamar daraja bace. Ɗakin da Annabi Ibrahim ya gina, awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata, ɗakin Allah da Makka, a ce kai aka ba kulawa da shi, wannan ba karamar daraja bace. Abu na gaba sai malai ce kana biyadihi miftahul Ka'aba, mabudin Ka'aba a hannun shi yake, yaftahu liman sha'a, ya samu dama ya buɗe ma wanda ya so, wa mata sha'a, kuma duk lokacin da ya so. ‘Yan uwa, ko yanzu idan aka ce kana da daraja, kana da kima a idan Makka, kana da daraja, kana da kima, za a buɗe maka ka shiga. Akwai bayan Allah 'yan Najeriya da yawa waɗanda suka samu sa'an kowane bai nan ban taɓa tsammanin ba shiga Ka'aba ba. Amma ni na taɓa shiga Ka'aba, amma cikin hijirar Isma'ila, ba can ciki ba. Dan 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 wannan hijirar Isma'ila ai shiga Ka'aba ne. Eh, amma dai cikin Ka'aba ta yanzu za a buɗe maka wannan ka shiga, dole sai manya. Amma cikin hijirar Isma'ila, to mun shiga cikin hijirar Isma'il. Wannan kenan. Yawwa, wa huwa allazi anzala Quraishan fi batni Makkah. Mukami na biyu shine wanda ya samu daraja da iko da wato ƙarhi na wadata da kuɗi na ya tattaro dukkanin Qurayshawa duk inda suke, ya dawo da su a tsakiyar Makka. Da Qurayshawa wancan na wancan ruga, wancan na wancan ruga, wancan na wancan ƙauye, wancan na wancan wadi, wancan na wancan gada. To shine ya bi su duka baki ɗayan su, ya tattaro su wuri guda, family ɗin Ya haɗa su a tsakiyar kurtun Makka. Wannan ba ƙaramar daraja ba ce. Ka je duk inda 'yan uwanka suke a nahiyoyi, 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 ka haɗa su wuri guda su zama one extended family united wuri guda. To wannan ba ƙaramin wato ƙoƙari ba ne. To wannan yana daga cikin wato hikimar da Allah ta'ala ya bashi na wato duka wannan in preparation of coming na Rasulullahi ne. Duka shirye-shirye ne na wato taron zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kun ji daraja ta biyu, wa askanahum fi dakhiliha, kuma shine wanda ya wato ya ba su dama suka zauna a tsakiyar garin Makka. Dama Allah ta'ala ya ga mana a cikin suratu maza, a cikin suratul Fatih aya ta 24, inda Allah ta'ala yake cewa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batnil Makka. Kuma haka ba, bi batnil Makka min qabl an asfarakum alaihi. Sai Allah ta'ala ya ce wa kana Allahu bil mu'minina rahima. Haka ne? Wa kana Allahu bima ta'maluna basira. So baɗin Makka ɗin nan to shine tsakiyar garin Makka. To wannan bawan Allah ya samu wannan daraja din ne, tattaro Qurayshawa duk inda suke, ya dawo da su tsakiyar wato garin Makka ya zaunas. Abu na gaba, wa kanu qabla zalika fi dawahiha wa atrafiha, da ko suna gefen garin Makka, waccan ruga, wancan nahiya, wancan dandamali, sun zazzauna. Mutafarrikina baina qaba'ilin ukhra, suna sun watsu a cikin kabiloli, wasu kabiloli, wasu kabiloli sun watsu a ciki, amma sai ya tattaro su. Abu na gaba, wa huwa allazi ansha'a as-sikayata war rifada. Allahu akbar, kun ji wata daraja. Shine wanda Allah ta'ala ya baiwa wata basira naya wato yi wani abu da ake ce ma innovation. Ka tsaya kai nazari, ka ga mi community ɗinka suke sanya wa ɗiyan mu Hashimu ko? To wane suna ne wannan? Kan nan wace irin rawa ce wannan babban wato kaka daga cikin kakannin manzan Allah ya taka a cikin al'amarin da ya shahi mutunta Qurayshawa da girmama su da mai da su tsinciya maɗaurin ki ɗaya. Nisbatun ila jaddihi, wannan ana jinginawa ne a ce Hashimiyya, a jingina zuwa ga kakan manzan Allah Asani na biyu. Shine wa Hashimu, Hashimu sunan shi kenan. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya ba shi darajoji, darajoji guda takwas. Mun ji Qusay na da bakwai ko? To shi kuma sai ya samu guda takwas. Wa kada warisa Hashimu min manasib Qusay. Shi Hashimu ya kamfata, ya gada daga waɗancan darajoji da Qusay yake da su ko? To ya samu shi ma. Asiqaya, ya ci gaba da shayar da alhazai wato kayan daɗi, ruwa, zuma, nabis na zuma, nabis wato La Casera, Biju, Five Alive na wancan zamani. Bayan haka nan warri fada bai yanke ba a cikin al'amarin da ya shahi ciyarwa ɗin nan ta yankankun kaji, soyayyun kaji, bankararren raƙumi. Wannan sai su. Summa warisahuma akhuhu al-Mutallaf, sannan kuma ɗan uwan shi Mutallaf kuma ya zo ya ƙara ci gaba a inda Hashim ya tsaya. Wa kana Hashimu, abu na gaba kuma daga cikin darajojin Hashim, a'zamu ahli zamanihi, jama'ar zamanin shi baki ɗaya Hashim babu wanda ya kai darajar shi. Yan uwa, ku diba wannan kima. Allahu akbar. Yan uwa, kamar a ce duk tsahe babu wanda ya kai darajar ka, to ai ko an girma ka. To shi ba duk Makka, duk Makka babu wanda ya kai darajar shi. Kun ji na farko kenan, na biyu kenan ko? Kana yahshimul khubza, ya zamo yana yin wani five, yana yin wani meat pie, meat pie din wancan zamani. Kun san meat pie wani nau'in abinci ne wanda za a yanka nama a gama da kihi da kaza da kaza da kaza, duk dai wato ai wani kwaragwado. Kun gane ko? A hada a ciki domin mi ya zama abinci mai daɗi. To yahshimu sarida, yahshimul khubza, yana yi ma wannan cake ɗin wannan abun, yana yi mashi meat pie. Ayyu fattitahu fil lahmi, a gyara shi cikin nama, fa yaj'aluhu tharidan, sai ya mai da shi wato wani wato tharidan, wani tuwo, tuwon nama. Summa yatrukuhu ya'kulu nasu, sannan a shimfiɗa shi mutane na ci.
Kama ana surutu waje ko? Kun jin aka ɗan ji motsi ana ɗan bincikawa a ji lahiya. Bayan haka nan kuma summa yatruku ya'kulu nas, faluqiba bi Hashim. Faluqiba bi Hashim. Sai aka yi mashi laƙabi bi Hashimin. Wasmuhu Amru. Wasmuhu Amr. Wasmuhu Amr. Sunan shi Amr. Ku diba da kyau, me kuka gani kan wannan suna ɗin? Me ƙarshen suna ɗin Amr? Me bai motsa ba? Wawun ko? Wawun ko? Kun ji ba mu ce Amru ba ko? Amru ba a cewa haka nan, Amr. Wannan wawu shi ake ce ma wawul fasila. A cikin nahawu muna da wawun, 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 kusan wawun guda 10. Muna da wawun, wawun, kusan wawun guda 10. Wawu mai ma'ana kaza, wawu mai ma'ana kaza, wawu mai ma'ana kaza. To wannan wawu ɗin ake ce ma wawul fasila. Wawul fasila. Idan babu wannan wawu ne, in kaga an rubuta wani abu babu wannan wawu ɗin, me zaka ce? Umar. Da ka cire wawun ɗin, me zai koma maka? Umar. To sai aka sa wannan wawu ɗin dan ta raba tsakanin sunan Umar da Amr. Da kaga wannan wawu ɗin sai ka ce Amr, ba ka ce Amru, sai ka ce Amr. Shi ne ake ce ma wawul fasila. Ina fata kun fahimta ko? Wannan kenan. Wa huwa allazi sanna rihlataini, shine wanda ya kawo tunanin tsarin kasuwanci da tare da la'akari da zamani. Kasuwanci la'akari da zamani. ‘Yan uwa, ku diba wannan fa, wanda har wannan har yanzu 'yan kasuwa suka yi ƙoƙarin adopting ɗin wannan system ɗin za su ci gaba. Kasuwanci la'akari da zamani. Kamar ya, rihilataini, rihilatar shita'i ila Yamani. A je kasuwanci zuwa Yaman, amma lokacin ɗari. Za a je Yaman. Sai a ɗauko kaya waɗanda suke da alaka da lokacin ɗari, sai a kawo su a saida. Wa rihilatis saifi, da kuma kasuwanci irin na lokacin bazara, lokacin zahi. Sai kuma a je ina? Sham, a sawo kaya. Kaya kuma da suke da alaka da lokacin zahi. Kun ga waɗannan kaya na Sham, can ake yin su na lokacin sanyi ne, suna da alaka da wannan lokaci. Haka nan su waɗannan mutane na Yaman, na Sham, su kuma suna da alaka da lokacin, wato sanin kaya waɗanda suke da alaka da zahi, sai kuma a ainihin wato kawo. Kamar misali yanzu sai a ce ina kasuwancin kayan sanyi. Ai idan lokacin zahi yayi zan ta faramfada ma in ta ciniki in zama busy ko? Wannan firjin in cika shi a sai, wannan firjin in cika shi a sai. To idan ban yi tunani ba, na kirkiro wani kasuwanci kafin lokacin ɗari ya zo, to lokacin ɗari ya zo, kafin lokacin ɗari ya wuce na cinye riba da na samu lokacin zahi. To ina tunani sai yi ƙoƙari in samu wani kasuwanci wanda lokacin ɗari na zuwa kasuwancin kayan sanyi ya tsaya, sai kawai kasuwancin kayan nan da na tanada lokacin dan kasuwancin ɗari sai ya ci gaba. Riba za ta tsaya? Riba ba za ta tsaya ba. Ina fata kun fahimta ko? To shine ya samo masu wannan tunani da nazari na su kula da yanayin kasuwanci, kan nan su kula da zamani na kasuwanci. Ko yaushe kake kasuwanci.